بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه ومن سار على نهجهم إلى يوم التناد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake hallara wannan majalisi namu na karatu cikin littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din, littafi wallafar Sheikh Abdurrahman ibn Nasir Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Yau muna ranar Litinin 21 ga watan Rabiul Akhir, shekarun hijira 1442, wanda ya zo daidai da 7 ga watan Disamba miladiya shekara 2020. A karatunmu na jiya mun tsaya ne akan yadda malam ya yi mana bayani akan yadda ake kawar da najasa, akan cewa ita najasa babban abin da ake buƙata shine a kawar da hakikaninta. Shi yasa ma ba a sharɗanta wani wanki, wani adadi na wanki ba, wanda da shi ne idan ka kai zuwa gare shi za a ce ka kammala wanke najasa, tunda buƙatar shi ne a kawar da hakikaninta, in banda abin da ya zo na wanke lallagin kare da ya lasa a cikin kwanon ci ko kwanon sha, da ya zo cikin hadisi Bukhari da Muslim cewa a wanke sau bakwai, a wata riwaya ma sau takwas. Wannan yana nuna kawar da najasa ibada ce ma'aqulatul ma'ana. Kawar da najasa ibada ce, amma wacce ana iya fahimtar muradin shari'a ko hikimar shari'a na umarni da wanke najasa, shine a kawar da najasar. Akwai da abin da Allah subhanahu wata'ala yake umarni da shi wanda hikimarsa tana bayyane, kuma buƙatar shine a cimma wannan hikimar. Akwai abin da kuma Allah yake umarni da shi wanda hikimarsa ba lalle ne a iya riskar hakikanin hikimar ba, sai dai a bar wa Allah subhanahu wata'ala hakikanin hikimar a hasashen wasu hikimomi da za a iya samu a cikin wannan umarnin. Don haka gano illar da ta sa aka yi umarnin sai ya gagari hankalin ɗan adam. To irin wannan ibadar ita dole ba ta yiwuwa sai da niyya. Amma ibada wacce ita hankali yake iya riskan hikimar shari'a da muradin da ke cikinta, to irin wannan ibada ita jumhurin malamai suka ce ba sai an mata niyya ba. Kamar kawar da najasa, idan akwai bayan gida ko fitsari a jikin tufafi, to buƙatar shine a wanke. Idan an wanke, najasa ta fita, ko da niyya ko ba niyya, in dai ta fita shikenan. Ma'ana, idan aka ce tufafin mutum akwai fitsari a jikinsa, sai ya rataye shi a igiya, sai aka yi ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, sai ya wanke tufafin. To da ruwan sama ya doki wannan tufafin, ya zama fitsarin ya tafi, shikenan. Ba za a ce ba ai tunda bai yi niyya ba bai fita ba. A ai tunda buƙatar shine a kawar da shi, to shikenan, ko da niyya ko ba niyya, kamar biyan bashi ne. Kamar biyan bashi ne. Yanzu wanda ake bin sa bashi, idan ka biya masa bai sani ba, an biya ko ba a biya ba? An biya. Ana bin ka bashin 5,000, mai bin ka bashi ya sanar da ni, sai na ce gashi na biya masa. Kafin ya samu labari, shin wannan bashin ya sauka kansa ko bai sauka kansa ba? Ya sauka kansa.
Inda zai mutu a ranar bai samu labari ba, shin saboda bai sani ba, bi ta da kullun bashin za ta bi shi har kabarinsa? A'a. To ire-iren waɗannan ibada malamai sun yi magana a kansu cewa su ba sai da niyya ba suke aiwatuwa. To haka kawar da najasa yana wannan babin. Malam ya ce wal ashiya'un najisatu baulul adamigi wa adiratuhu waddamu, illa annahu yu'fa 'an ad-dam al-yasir, wa mithluhu al-masfuh min al-hayawan al-ma'kul duna alladhi yabqa fi al-lahm wal uruqi fa innahu tahir. Malam ya ce wal ashiya'un najisa, abubuwa kuma wanda suke na najasa, idan ba a manta ba ya gabata malam ya ce al'aslu fil ashiya a tahara, asali a abubuwa shine tsarki. Kuma a wancan lokacin muka yi bayanin cewa abin da yake shi ɗin najasa ne, kamar abin da yake haramun, duka waɗannan shari'a tana lissafa su saboda ƙarancinsu. Abin da yake shi mai tsarki ne, to baka buƙatar a lissafa maka shi, domin shi lissafa shi zai yi wahala, sai ya zama ƙa'ida ce a hannunka. Kowane abu mai tsarki ne sai abin da dalili ya tabbatar da cewa shi najasa ne. Kowane abu halal ne sai abin da dalili ya tabbatar da haramcinsa. Amma banda fannin ibada. Fannin ibada kuma kowane abu ba a bauta wa Allah da shi sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni a bauta masa da shi ta Alƙur'ani ko kuma ta hanyar manzansa alaihi salatu wassalam. Da haka asali a babin bauta shine mutum ya jaye burki sai an ce ya yi. Amma asali a babin kayan rayuwa shine mutum ya ci amfani sai abin da aka hana shi cin amfaninsa. Mutum ya yi amfani da abu sai abin da aka hana shi amfani da shi saboda wasu dalilai. Kowane abu mai tsarki ne sai abin da aka ce najasa ne da wasu dalilai. Shi yasa nan malam sai ya tashi zai lissafo mana abubuwan da suke najasa, sai ya ce wal ashiya'un najisatu, su abubuwa wanda suke najasa ɗin kuma su ne baulul adamigi, fitsarin ɗan adam. Malam zai lissafo maka najasa. Fitsarin ɗan adam najasa ne. Wa adiratuhu, da bayan gidan ɗan adam najasa ne. Waddamu, da jini najasa ne. Illa an yu'fa 'anid damil yasir, illa annahu yu'fa 'anid damil yasir, sai dai an yi rangwame game da jini ɗan kaɗan. Wa mithluhu, mala ya ce irin haka ne almasfu addamul masfuhu min alhayawan alma'kul, jini mai malala na dabba wacce ake cin namanta, wato irin haka ne wajen haramci. Ba ya haɗa shi da jini ɗan kaɗan ba ne da aka yi afuwa, ya haɗa shi ne da fitsari da bayan gida da jini da aka ambata da farko. To jinin dabba wacce ake cin namanta wanda aka yanka sai ya malala, wannan jinin shi ma najasa ne. Dunan ladhi yabqa fil lahmi, amma banda jinin da yake saura a jikin nama, wal uruqi, da jijiyoyi, fa innahu tahir, to shi wannan jinin shi mai tsarki ne. To a nan malam ya ambaci fitsarin ɗan adam da bayan gida na ɗan adam, wannan duka najasa ne, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da a zuba wa fitsarin ba ƙauyen nan da ya fitsari a cikin masallacinsa ruwa, ya yi umarni a kawo guga a zuba ruwa a wannan fitsarin. Yaro ya mashi fitsari a kan cinya, tsira da amincin Allah sabbata gare shi, yasa aka kawo ruwa yayyafi akan wannan fitsarin. To haka bayan gida, Alkur'ani mai girma ya yi magana akan bayan gida da ya ce wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba.
Sai aka ambato zagayawa bayan gida. Wani cikinku ya zakke wa bayan gida kuma ba ku samu ruwa ba, to sai ku yi taimama. Don haka idan an yi bayan gida, to ana sa ruwa saboda najasa ne. Wannan kuma shine abin da malaman musulunci suka yi ijima'i a kansa, da fitsarin ɗan adam da bayan gidansa najasa ne. Da jini da Alkur'ani mai girma ya ambace shi da addamul masfuh, jini wanda yake mai kwaranya, jini mai zuba. Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan, aw daman masfuhan. Kace a cikin abin da ake ɗanɗanawa a ci ban samu abin da aka haramta ba, sai dai in wannan abin ya zama mushe ne ko kuma jini mai kwaranya. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu, an haramta muku mushe, an haramta muku jini. Innama harrama alaikumul maitata waddama, sani dai Allah ya haramta muku mushe, ya haramta muku jini, zuwa ƙarshen ayoyi. Don haka jini najasa ne. Illa annahu yu'fa 'anid damil yasir, sai dai an yi afuwa dangane da jini ɗan kaɗan. Jini ɗan kaɗan wanda wasu malamai suka ce bai kai ɗabi'ar ɗan adam ta kururuta shi ba, shi ne ɗan kaɗan, bai kai ɗabi'ar ɗan adam ta kururuta shi ba. Akwai jinin da in an gani a jikin tufafinka ce, yaya jini, ina ka samu jini a tufafinka? Akwai kuma jinin da in an gani za a ce, wai wai wai, wannan fa. To wai jinin da ɗabi'ar ɗan adam za ta kururuta shi ta ga yawansa shine mai yawa. Jinin da ɗabi'ar ɗan adam ba za ta kururuta shi ba, za ta ga yawansa ba, kawai dai ɗan jini ne a jikin, ce ɗan jini a jikin rigarka ko ya jini a jikin wandonka. To irin wannan jinin da ba kururutawa a kansa, to wannan jini shi ake cewa da jini ɗan kaɗan. Malaman Malikiya, Allah ya musu rahama, suka ce abin da ake nufi da jini ɗan kaɗan shine jinin da bai kai girman dirhami ba, amma dirhamin ba na kuɗi ba, dirhamin doki, shine wani ɗan wata ƙawanya da take gwiwar doki. To idan jinin yawansa, faɗinsa bai kai wannan tabo na gwiwar doki ba, to a mazhabar Malikiya ana ce masa jini ɗan kaɗan. Wannan jini da ake magana a kai, jini ko na mutum ko na dabba, dabban nan kowace ake cin namanta, kowace ba a cin namanta, kowane irin jini najasa ne. Mutum ɗin nan ko musulmi ne ko kafiri ne, ko mace ne ko namiji, ko na haila ko na nifasi ko na ciwo, kowane irin jini idan dai jinin nan ya kwaranya mai yawa ne, za a iya ce masa mai kwaranya, ko da ya bushe amma yawansa malala ya yi, bajewa ya yi, ya tafi da kansa, ya bi jikin tufafin har ya daskare ya bushe, wannan jinin yawansa ya kai ya zama najasa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta shan jini, ya haramta amfani da jini, in banda dai larura. Larura idan ta taso ya kai ga za a ceto rayuwa da jini ko za a ceto lafiya da jini, wanda masana suka tabbatar da cewa babu abin da yake buƙata na magani kamar jini a matakin yanzu. To lallai idan bincike da zaton likitoci ya yi rinjaye akan cewa wannan jinin shine bukatarsa don ceto rayuwarsa ko shine bukatarsa don ceto lafiyarsa, to a nan ta fiskar madubin shari'a kuma, to shari'a za ta yi rangwame tunda an shiga yanayin larura. Ubangiji ta'ala ya ce, innama harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghairillah faman itturra ghayra baghin wala adin fala ithma alayhi. Wanda ya matsu Ba mai neman ya yi ta'addanci ba, ba kuma mai wuce gona da iyaka ba, fala ithma alaihi, to ba laifi a kansa. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya yi rangwame idan an shiga larura wajen ta'amuli da waɗannan abubuwan da aka haramta, cikinsu akwai jini. Sai zama jinin da ake ƙara marasa lafiya ana ƙara musu ne ta fiskar fatawar larura, amma najasar najasa ce, lam yazal najisun, lam yazal najisan, wannan jinin bai gushe ba, najasa ne. To amma larura ce ta sa ake wannan ƙarin. Tunda ko larura ce, to wanda ba shi da bukatuwa zuwa ga wannan jini, haka kawai ya ce shi fa yana ganin jinin jikinsa bai ishe shi ba, ya fi so ya dinga jinsa bundum, ya je ya kwanta ya ce a ƙara masa jini, to wannan bai halatta ba, saboda najasa ne, larura take sa a yi ta'amuli da ita. Wannan ya sa mai ba da jini baya sayarwa, saboda najasa ce. Duk abin da yake najasa ne ba a sayar da shi, ba a sai da mushe, kuɗin mushe haram ne, ba a sai da jini, kuɗin jini haram ne. Haka mai ba da jini baya sai da jini. Tun baya zuwa asibiti ya kwanta ya ce a ja leda uku ko huɗu a bashi kowace leda 2,000 ko kowace leda 5,000 ko wannan makamancin haka, shikenan ya mayar da ba da jini harkar neman kuɗi. To harka ce ta najasa, da haka ba a sayar da ita, sai dai gwargwadon abin da wanda na buƙata ne saboda ba da jinin. Misalin mai ba da jini, wani lokacin akan ba da shawara ya sha maltina da madara. To ba laifi dan an saya masa maltina da madara ɗin ya sha, amma ba kuɗin maltina da madara ba. In aka ba shi kuɗin maltina da madara ba su ya sha ba, ya tafi je harkokinsa, kaga kuɗin jini aka ba shi kenan. To sai a kawo maltina da madara sai ya sha kafin ya ba da jinin ne ko bayan ya ba da jinin ne, shikenan sai ya sha, an mayar masa gurbin mai gurbin jininsa, ba kuɗin jini ba. Jama'a an fahimta? Malam ya ce wa mithluhu addamul masfuh min al-hayawan al-ma'kul. Can wancan jini wanda yake ɗan kaɗan mun yi bayani a kai, shi ana yin afuwa idan jikin tufafin mutum akwai jini ɗan kaɗan na ƙurji da ya fashe, ko yana da basir da ya ɗan fashe, ko na makamancin haka, ko ya yi susa wani ƙurji a jikinsa ya fidda jini, to irin wannan jinin duka ana afuwa, ba zai zame masa najasa da za ta hana shi yin sallah ba. Wannan an samu daga sahabbai birjik birjik suna sallah da jini a jikinsu na ƙurji, kuma babu wanda yake inkari a cikin sahabbai. Ya kusa ya zama ijma'in sahabbai kawar da kai akan ƙaramin jini, kuma ba don komai ba sai don iliminsu da sanin ƙa'idar shari'a, cewa ita shari'a idan al'amari ya zama ruwan dare, ya zama idan an matsa a kansa to za a matsa wa jama'a da yawa, to shari'a tana ɗaga ƙafa. To wannan ya sa shi irin wannan jini ɗan kaɗan na ƙurji da waye da sauransu, idan aka ce duk ƙarancin jini ko ɗigo ɗaya ne najasa ne, to ai za a sa mutane a cikin haraj. Domin galibi ba ka rasa mutane da ɗan ƙurji a jiki, wani ma kullum yana matsa fatar jikinsa yana fasawa. To irin wannan kaga ya shiga wani hali kenan. To duka wannan an yi afuwa a kai. Wa mithluhu ad-damul masfuh min al-hayawan al-ma'kul. Yana cikin haramci addamul masfuhu, jini mai kwaranya, min al-hayawan al-ma'kul, na dabbar da ake cin namanta. Wai kar ko dan an yanka ta dabbar walima ko an yanka ta dabbar lahiya, ruwan jinin da yake malala ka tsammaci cewa to ai wannan yankan ibada ne, wannan jinin kan shi kan ba najasa ba ne, shi ma najasa ne. Yankan na ibada ne, yankan na halal ne, amma jinin kuma najasa ne, don haka ba a amfani da shi. Duna alladhi yabqa fil lahmi wal uruqi. Malam ya ce amma banda jinin da zai saura a jikin nama, wal uruqi da jijiyoyi, tunda jini ta cikin jijiya yake bi. Idan an riga an yanka dabba, to wanda yake cikin jijiyar ai ya tsaya a haka ya daskare. Ƙarshe in an yayyanka nama, wani yana jikin nama, wani yana cikin jijiya, a haka za a soya shi, a dafa shi, a ci. Wannan haka aka gada. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin magana akan irin wannan jini cewa a kawar da shi ba, kuma inda an yi umarnin a kawar da shi, to da an sa mutane cikin matsin da wala Allah sai dai su haƙura da cin nama. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama bai sanya matsawa Wannan al'ummar ko yana cewa laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salah. In ban da gudun kan na matsawa al'ummata ba, da na umarce su da yin shiwaki a lokacin yayin kowace sallah, ko ma a kulli wudu, ko tare da kowace alwala a wata riwaya. Kaga nuna cewa baya son abin da zai matsawa al'ummarsa, kamar yadda Allah ta'ala ya shaide shi cikin Alkur'ani mai girma, ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Abinda duk zai wahal da ku a wajensa babba ne, abinda duk zai takura ku ya sa ku damuwa, to a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wannan abu mai girma ne. Da haka idan ya yi umarni da in an yanka dabba sai an tabbatar da ba jini a jikinta ko sofa ne kafin a yi amfani da ita, to ya sa al'umma cikin haraj. Don haka sai ya kawar da kai. Na Aisha radiyallahu anha, kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo cikin Majmu'ul Fatawa, ya ce na Aisha radiyallahu anha ta ce law harrama Allahu qalilad dami latatabba'a an-nas ma fil uruqi. Da Allah madaukakin sarki ya haramta jini ko da ɗan kaɗan ɗin ne ma, to da mutane sai sun bibiyi cikin jijiyoyi suna sakacewa suna fitar da jini kafin su ci nama. Walaqad kunna natbakhu al-lahma wal burmatu ta'aluha sufra. Malam ya ce, Nana Aisha radiyallahu anha tace walaqad kunna natbakhu al-lahma, mun kasance muna dafa nama, wal burmata ta'aluha sufratu, wato wannan tukunyar da muke dafa naman, fatsin jini yana hawa saman ruwan nama. Muna ɓararraka nama akan tukunya, sai ga fatsin jini a saman tukunyar. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa ce mana komai ba, wannan kuma ba zai ɓuya a saninsa ba, domin dukkan abin da yake laifi ne al'ummarsa suke yi, to Allah yakan tsinkayar da shi ta ɗayan hanyoyi da dama, sai kuma ya tambihi wa al'ummarsa ya hana kaza. To amma haka ake ta yi a gidansa ma, na Aisha ta ce suna yi, suna ɓararrakawa, sai kuma ga jini nan a saman tukunya, amma kuma a haka suke dafawa su ci, shi ma har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ci. Haka wannan ya nuna cewa irin wannan jini wanda yake saura a jikin nama, to ba najasa ba ne, kuma ba haram ba ne, kuma da naman dama ake dafa shi. Ba ce aka yi tunda ba najasa ba ne a katse shi a tara shi a soya. A'a, in dai yana na jikin naman ne, in dai na jikin naman ne, to dama ba na katsewa ba ne, haka dama yake tafiya da halinsa. Malam ya ce fa innahu tahir, shi irin wannan jini mai tsarki ne. Ya ce wa minan najasati baulu wa rawthu kulli hayawanin muharramun akluhu. Daga cikin najasa baulu wa rawthu kulli hayawanin, fitsari da kuma kashin kowace irin dabba, muharramun akluhu, wanda cinsa ya haramta. Duk dabbar da cin namanta ya haramta, kamar jaki ko alfadari ko abinan ko kare, kariya kenan. Duk dabbar da cin namanta ya haramta, to kashinta da fitsarinta najasa ne. Idan ba manta ba, jiya mun ambaci hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, wanda manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi, don ya jarraba shi ya aike shi ya tsinto masa duwatsu irin wadda ake tsarki da su. Da ya je sai ya tsinto masa dutse biyu da kashin jaki ɗaya. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya wurgi da wannan kashin jaki, ya ce innahu riksun, ai wannan najasa ne. Haka kashin dabbar da ba a cin namanta, duk dabbar da aka haramta namanta, kyanwa ne, kura ne, damusa ne, kare ne, alade ne, jaki ne, alfadari ne, duk dabbar da aka haramta cin namanta, to fitsarinta da kashinta najasa ne. Malam ya ce wasiba'u kulluha najisa. Asiba'u su ne dabbobi masu fika, dabbobi masu kafa huɗu masu fika. Ko da yake inda ka ji fika, to dama mai kafa huɗu ce, tunda mai kafa biyu tsuntsu ne, shi ko ba shi da fika. Yawa, dabbobi masu kafa huɗu masu fika su ake cewa asiba'u.
Galibinsu kuma suna farauta, kama daga kare zuwa zaki, kura, damusa da sauran namun jeji waɗanda suke farauta. Ka haɗa har da kada da take ruwa, tana da fiƙa, tana farauta. To waɗannan dabbobi masu fiƙa masu farauta, malam ya ce kulluha najisa, dukkaninsu najasa ne. Malam ya tafi akan mazhabarsa ta Hambaliya, Allah ya masa rahama. Mazhabar Hambaliya shine dukka waɗannan dabbobi najasa ne, in banda kyanwa. Kyanwa ya tabbata an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da kyanwa, sai ya ce innaha laysat bi najisa, ita kyanwa ba najasa bace ba. Sai ce innama hiya min at-tawafina alaikum wat-tawafat, ita tana daga cikin dabbobi masu kaiwa da komowa ne a cikinku, mazansu da matansu, don haka ita ba najasa bace. Suka ce a cikin asiba'u kyanwa ce kawai ba najasa ba, amma duka sauran najasa ne. Babban dalilin su hadithin Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhuma, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi game da ruwan da ke sarari, anil ma'i yakunu fil fada min al ardi wa ma yanubuhu min as-siba'i wad dawabi, faqala idza balaga al-ma'u qullatayn lam yahmil al-khabath. Naji an tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi dangane da ruwa da yake wato filin ƙasa, yake waje haka, fili a waje, yake sarari, da kuma irin yadda dabbobi namun daji suke bi ta kan ruwan da dabbobi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ai idan ruwa ya kai ƙullataini, idan yawansa ya kai ƙullataini, to baya ɗaukan najasa. Suka ce wannan hadisin dalili ne akan cewa irin waɗannan dabbobi najasa ne, tunda Annabi alaihi salatu wassalam bai ce ba to ai su ba najasa ba ne. Irin tambayar da aka masa kan kyanwa, game da kyanwa sai ce ita ba najasa ba ce, tare kuke da ita, tana kaiwa da komowa a cikinku. To amma waɗannan kuma da aka ce ga sunan suna bi ta kan ruwa da ke sarari, yaya zami da irin wannan ruwa? Sai ce a'a, idan yawansa ya kai kaza to ba zai ɗauki najasa ba. Ma'ana kenan su ɗin najasa ne, yawan ruwan ne yasa ba za su ɓata shi ba. Don haka sai ya zama wasu malaman sun tafi akan fahimtar wannan hadisi yana nuna waɗannan dabbobi dukkan su najasa ne. Don haka akan fahimtar su zai zama dukkan waɗannan dabbobi masu fika masu farauta su najasa ne. In sun sa baki a abu sai an wanke, in sun yi ta'amuli da abu sai an wanke, wanda ya ta'amuli da su sai ya wanke jikinsa da sauransu, tunda an musu hukuncin su najasa ne. To amma mazhabar mu ta Malikiya, Allah ya musu rahama, su sun tafi akan cewa duk wani abu mai rai ma, duk wani abu mai rai ba najasa ba ne, in ban da alade da kare. Alade saboda Alkur'ani ya tabbatar da shi najasa ne. Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun. Sai dai in ya zama mushe ne ko jini mai kwaranya ko kuma naman alade, aw lahma khinzirin ko kuma naman alade, fa innahu rijisun, domin shi alade najasa ne. Sai Alkur'ani sai ya tabbatar da alade najasa ne, don haka ba runto akan cewa alade najasa ne da nassin Alkur'ani mai girma. To haka kare shi kuma jiya mun karanta hadisinsa da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a inna tahura ina'i ahadikum idza walaga fihi alkalbu an yaksilahu sab'a marratin ulahunna biturab. A tsarkin kwanan ɗayanku idan kare yayi lallagi a ciki shine ya wanke shi sau bakwai, na farkon da ƙasa. Wannan hadisin ya nuna cewa kenan kare najasa ne da har aka yi umarni a wanke bakinsa. Na haka Malikiya Sai suka cire kare da alade, saboda nassi ya tabbatar da cewa su najasa ne. Amma sauran dabbobi, su kura, su damusa, su sauran duk kowace irin dabba ma, da jaki da alfadari da koma me, suka ce ba najasa ba ne su, matuƙar yana raye, matuƙar rayayye ne. Sai dai idan ya mutu ya yi mushe. In ya mutu ne, to wannan kuma ya zama mushe. Ko yankawa aka yi, in ba a cin namansa mushe ne. In ana cin namansa ya mutu hatfa anfihi, ya mutu ba da yanka ba, mushe ne. To mushe kuma najasa ne, ko na naman da ake ci ko na naman da ba a ci, inda za zama mushe, to mushe najasa ne. Amma yana raye, to duk abu mai rai a Malikiya suka ce mai tsarki ne. Har mai Misbahu Salik yake cewa: wa kullu hayyin tahirun wa yalhaqu lu'abuhu mukhatuhu wa araqu safra'uhu balghamuhu dumu'uhu mararatul mubahi aw raji'uhu. Yace wa kullu hayyin tahirun, duk wani abu mai rai, tahirun, mai tsarki ne. Kullu hayyin, duk wani abu mai rai, mutum ne ko dabba, mutum ɗin nan musulmi ne ko kafiri, dabban nan tsuntsu ce ko kuma mai kafa huɗu ce, ta ruwa ce ko ta kan tudu, mai jini a jiki ne ko mara jini a jiki, in dai rayayyen abu ne, kullu hayyin tahirun, mai tsarki ne. Wa yalhaqu lu'abuhu, suka ce yawunsa kuma yana biye da shi, yawunsa ma mai tsarki ne, yawun jaki mai tsarki ne, yawun alfadari mai tsarki ne. Mukhatuhu, majina, majinarsa ma mai tsarki ne, duk abu mai rai. Wa araquhu, haka guminsa, duk abu mai rai guminsa mai tsarki ne. Ko kafiri ne kuka zauna a mota, ya yi gumi, guminsa ya jika maka taka rigar, to ba buƙatar sai ka je ka wanke, mai tsarki ne. Safra'uhu balghamuhu, hakan nan kakin duk wani abu mai rai ko kuma hawayen duk wani abu mai rai mai tsarki ne. Mararatul mubahi, hakan nan ɗata, amma ɗata ita ta abin da ya halatta a ci namansa, tunda ina za a samu ɗata ba tare da an kashe ba? Ɗata sai an kashe a samu, tunda sai an kashe, to kaga wacce ba a cin nama in an riga an kashe ta zama mushe. Amma wanda ake cin namansa, in yankawa aka yi aka iso ɗata, ita ma duk ɗacinta nan ita ma abinan ce, ba najasa ba ce, mai tsarki ce. Au raji'uhu, ko kuma raji', wato bayan kashi, kashin wannan dabbar ko kashin duk wani abu mai rai. Wato dai a Malikiya, in dai abu yana da rai, to kawai shi mai tsarki ne, mai tsarki ne. To amma sunkuyan haka shine abin da malam yake a kai, cewa duk namun daji, duk dabbobi masu fika su najasa ne. To zance mai inganci shine abin da Malikiya suke a kai, shine duk abu mai rai mai tsarki ne, in banda abin da shari'a ta ware ta ce shi najasa ne, alade da kuma kare. Amma sauran duka masu tsarki ne, ko da ba a cin naman dabba, to in tana raye, to ita mai tsarki ce. Wannan shine zance mai inganci. Malam Nawawi, Allah ya masa rahama, ya yi martani akan istishhadin a malaman Hambaliya dangane da mas'ala ta wannan hadisin Abdullahi dan Umar, cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da ruwan da ke sarari, dabbobi masu fika suna bi da sauran dabbobi, sai yake cewa idan ruwa ya kai kullatai ne baya zama najasa. Malam Nawawi ya ce to ai wannan hadisin ba zai zama dalili ba akan cewa waɗannan dabbobin najasa ne, ba zai zama dalili ba. Ya ce dan an ce suna bi ta kan ruwa, ai ba lallai ba ne iya sha suke yi. Idan sun bin, ba lallai ba ne iya sha suke. In sun sha ɗin sai su yi kashi, su yi fitsari, kuma kashinsu da fitsarinsu kuma tunda ba a cin namansu najasa ne. Tunda cewa aka ce wa ma yanubuhu min as-siba'i wad-dawabi, ruwa da abin da yake bi ta kansa na dabbobi masu fika da sauran dabbobi namun daji da sauransu. Da haka hadisin ba nassi ba ne akan cewa baki kawai suke sakawa su sha.
Ba nasi ba ne a kai, kawai suna zuwa su je su yi facalinsu irin na dabbobi, su yi fitsari, su yi kashi a ciki. Kuma da fitsarinsu da kashinsu kuwa, ijma'in malaman musulunci najasa ne. Fitsarin dabba da ba a cin namanta da kashin dabba da ba a cin namanta najasa ne. To kaga kenan idan suna bi ta kan ruwan, to akwai yiwuwar ba iya sha kawai suke yi ba, suna ta'adi ta hanyar ɓata shi da kashinsu da fitsarinsu. Shi yasa Annabi sallama ya ce wato kamar koma me za su yi, idan yawansa ya kai kaza ba zai zama najasa ba. To takaitawa akan cewa sha kawai suke yi, to shine zai zama su ɗin najasa ne, kuma ba dalilin da ya nuna cewa iya sha kawai ake nufi suke yi a kan ruwan. Da aka zance mai inganci shine mazhabar Malikiya cewa dukkan abu mai rai mai tsarki ne, sai dai idan ya zama mushe. Don ya zama mushe, ko ana cin namansa ko ba a cin namansa, najasa ne. To a mazhabar Malikiya a daidai wannan gabar sukan ƙara da gaɓoɓi. Me hukuncin gaba da ta fita, gaba da ta fita daga jikin wani rayayyen abu, kamar kunnen tinkiya ko kafar rago da ya fita daga tushe, tunda in karyewa ya ta sama wannan ai la tahulluhul hayatu, shi ai jijiyar jini bata shiga cikinsa ba, su kamar farce ne a jikin mutum, shi wannan ba a siffanta shi da cewa shi najasa ne. To abinda Malikiya suke cewa, ƙa'ida suka bayar: wa ma min alhayyi aw almaitin fasal, jime misbahu, kamaitatil hayyi alladhi minhu hasal. Wa ma min almaiti aw alhayyin fasal, duk abin da ya fita daga rayayye ko ya fita daga macacce, hukuncinsa hukuncin gawar wannan abu. Duk abin da ya fita daga wani rayayye ko ya fita daga wani macacce, hukuncinsa hukuncin mataccen abin da ya fita daga jikinsa. Idan aka yi hatsarin mota, kunnen wani ya fice fit, aka ɗauko shi aka taho da shi a asibiti, za a haɗa wannan kunnen da yake riƙe a hannun wani yanzu, najasa ne ko ba najasa ba, mai tsarki ne? To in kana so ka san hukuncin kunnen, sai ka nemi hukuncin gawar. Me hukuncin mutum idan ya mutu, najasa ne ko mai tsarki ne? Mai tsarki ne. Zancen yana gaba, za mu zo kansa. Mai tsarki ne. Tunda mai tsarki ne, to yanzu kunnan mai tsarki ne. Aka kaɗi dabba, sai kafa ta fice fit, akuya misali, sai kafa akuya ta fice fit aka, sai aka ɗauko kafar. Me hukuncin wannan kafar? Shine hukuncin gawar akuyar. Me hukuncin akuya in ta gawa? Najasa ne ko? To wannan kafar ko tana raye ita, a ce ta tashi amma ga kafar ta can an ɗauko, to wannan kafar ta zama najasa, hukuncin ta hukuncin mushenta. Wallahi wannan karatu ne mai kyau sosai Malikiya suke da shi. Malam ya ce wa kadhalikal maitatu illa maitatul adamigi wa ma la nafsa lahu sa'ila was-samaku wal jaradu li'annaha tahiratun. Wa kadhalikal maitatu, malam ya ce hakan nan wato mushe. Almaitatu jam'i ne na almaita, ba ma mu da Hausa ba hali mai jam'in mushe. Ko akwai wani wanda ya digiri a Hausa ya samu mana jam'in mushe, mushashshina ko mushashshinaye ko mushoshu ko mushoshi? Eh? Matattu, matattu. In an ce matattu kuma ya haɗa hadda mutane, tunda mutum ba a ce masa mushe ko? Yawa, in an ce mushe, kowa ya ji mushe ya san ba mutum ba ne. An ce matattu kuma ya mutane sun shiga ciki. Eh, kai ma digirin kai ko? Masha Allah, jazakallahu khairan. Eh, Allah ya saka da alkhairi. An gane ko? Da haka malam ya ce wa kadhalikal maitatu, hakan nan wato mushe, illa maitatul adami, sai in mushen ɗan adam, wato gawar ɗan adam kenan. Gawar ɗan adam shi ba najasa ba ne. Wannan shi ne Zance mai inganci, saɓanin ra'ayin Malam mai Iziya Abul Hasan Shadhili Almanufi rahimahullahu ta'ala, shi cewa ya ce gawar ɗan adam najasa ce in banda gangar jikin annabawa. To amma babu dalili akan wannan. Ainihin wato dukkan ɗan adam rayayye da matacce duka ba najasa ba ne. Hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mu'mina la yanjus, mumini baya zama najasa. Gashi ma janaba ce a jikinsa, da ya hangi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya buya saboda bai yi wankan janaba ba. Sai da suka haɗu a masallaci, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, Abu Huraira, ɗazu na kalle ka kuma daga baya sai na gaban ganka ba. Sai ce, ya makin Allah, ɓoyewa na yi saboda lokaci ina tare da janaba, da haka sai na ƙi gaisawa da kai ina tare da janaba. Sai ce, ayya Abu Huraira, ai mumini baya zama najasa, don kana da janaba wannan ba zai hana mu gaisa ba, ai kai ba najasa ba ne, ba ka zama najasa ba. To su ma wanda ba muminan ba sun ci albarkacin muminan, ko sun mutu ba sa zama mai, ba sa zama najasa. Yasa za ka ga dan mutum ya mutu ba za a fasa ɗaukansa a masa wanka, a sa masa likkafani, a yi masa gata a masalla ba. Inda najasa ce kaga duk ba za a yi wannan gatar ba. Yo wace gata za a yi wa najasa da za a wanke ta? An taɓa wankan najasa? Ai a wanki, menene, a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Don haka gawar mutum ba najasa ba ne, sai dai idan gawa ce ta hatsarin mota, jini ya yi caɓa-caɓa da ita, to jinin shi najasa ne, sai a wanke shi. Malam ya ce in ban da gawar ɗan adam, wa ma la nafsa lahu sa'ila, da kuma abin da ba shi da jini mai gudana, abin da ba shi da jini mai gudana na dabbobi, kamar kunama ko kamar ƙuda, fara, tsutsa, amma tsutsar da ba najasa ta haife ta ba. Tsutsar da najasa ta haife ta kamar tsutsar cikin sarga, shadda, kaga wannan kan dama najasa ce ta haife ta. Amma tsutsa irin ta goro, irin ta dabino, da irin ƙwarin wake, ai sunansu kafi nama. Tunda nama sai an sa kuɗi an saye shi, ma wannan an sayo kuma an samu alakoro a ciki. Waɗannan duka ba najasa ba ne, saboda ba su da jini a cikinsu. Wasamaku wal jaradu, hakan nan kuma asamaku kifi, wal jaradu da fara, li'annaha tahira, saboda su waɗannan da aka ambata da gawar ɗan adam da duk dabbar da ba ta da jini mai gudana da kifi da fara, duka waɗannan masu tsarki ne. To amma faɗin malam dabbar da ba ta da jini mai gudana, ai ƙiyasi ne akan fara, kifi kuma ƙiyasi ne akan dabbobin ruwa, tunda hadisin ya zo ne uhillat lana maitatani wa damani, kamar yadda malam zai kawo shi. Kala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, hurrimat alaikumul maitatu waddamu, an haramta muku mushe, an haramta muku jini. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah sabata gare shi kuma ya ce, almu'minu la yanjus, ko almu'minu la yanjusu hayyan wala mayyitan, mumini baya zama najasa ko yana raye ko yana mace. Sai dai wannan riwayar da malam ya kawo ta Abdullahi dan Abbas ce mawqufan, wacce ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine da muka ambata na Abu Huraira, innal mu'mina la yanjus, lalle shi mumini la yanjus, baya zama najasa, babu ƙarishan hayyan wala mayitan. To amma malam ya kawo wannan ne domin ya haɗe maka rayayyen da macaccen, hayyan wala mayitan, ya inganta daga Abdullahi dan Abbas. Wa qala, sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, uhilla lana maitatani wa damani, fa ammal maitatani falhutu wal jaradu, wa amma damani Falkabidu wat-tihalu, rawahu Ahmad wa Ibn Majah. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce an halatta mana mushe biyu da jini biyu. Mushe haram ne, amma an haramta mana wasu mushe guda biyu. Jini najasa ne, haram ne, amma an halatta mana wasu jini guda biyu. Fa ammal maitatani, amma mushe biyun nan da aka halatta mana, falhutu wal jaradu, su ne kifi da fara. Kifi a ruwa, don haka duk wani naman ruwa wanda a ruwa yake rayuwa, akwai naman ruwa wanda yake iya rayuwa akan tudu, kamar kunkuru, kamar kada. Yawa, to irin wannan ita kada tunda tana da fika tana farauta, ta shiga cikin namun daji masu farauta. Shi kuma kunkuru naman ruwa ne, amma yana iya rayuwa akan tudu. Don haka shi in an same shi da ransa a yanka shi, in ba a same shi da ransa ba a ci. Shine barma'i, shine barma'i. Akwai kuma wanda shi kuma baya iya rayuwa akan tudu, zai mutu kamar kifi. Shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatu. Shi ruwan kogi ruwansa mai tsarkakewa ne, mushensa kuma halal ne, mushensa halal ne. Don haka duk wani naman ruwa wanda yake rayuwa a cikin ruwa kuma baya iya rayuwa a wajen ruwa, to shi mushensa wato halal ne a ci. Waljaradu fara, fara kuma ita ce duk wani naman kan tudu wanda ba yi da jini da yake gudana a jikinsa, kuma ba cikin najasa yake rayuwa ba. Kaga kyankyaso najasa yake rayuwa, tsutsar shadda najasa ce, kuma ba jini a jikinsu. Amma naman kan tudu ko dabbar kan tudu wanda ba jini a jikinsa, kamar fara da irin kunama ko waɗanda babu jini da yake bi cikin jijiyoyinsu, to waɗannan ba najasa ba ne, ba najasa ba ne. Da haka in ta kama a soya ma kamar fara ɗin ita a ci, wannan babu damuwa. Amma irin kunama ita, tunda an yi umarni da kashe ta, to ba za a ci ba. An fahimta? Yawa, can a wani babi za mu zo babin a kwana a tashin Allah ya sa muna raye, babin ci da sha da farauta. To a nan kuma za a zo a yi maganar abincin da ake ci da abincin da ba a ci. Kar ku dinga ɗauka daga wannan karatun. Wannan karatun muna yin ne tsakanin najasa da mai tsarki, amma meye za a ci, meye ba za a ci ba, shi ma da karatunsa a gaba. Malam ya ce, Annabi sallama ya ce, wa ammad damani, amma su jini da aka halatta mana guda biyu, falkabidu hanta, wattihalu da sefa. Waɗannan su ma an halatta mana mu gasa ko mu dafa mu ci daskararren jini. Rawahu Ahmad ibn Majah, Imamu Ahmad ibn Majah suka rawaito wannan hadisi. Wa amma arwathul hayawanatil ma'kula wa abwaluha fa hiya tahira. Malam ya ce amma kashin dabbobin da ake cin namansu, wa abwaluha da fitsarinsu, fa hiya tahiratun, wannan mai tsarki ne. Ka duba kissar Uraniyawa cikin Bukhari da Muslim, wanda suka zo garin Madina, suka koka jinya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce su da su je su bayan gari su samu mai kiwon dabbobin musulunci ya ba su jini na raƙumi, ya ba su afwan, ya ba su fitsarin raƙumi su sha. Suka je kuma aka ba su fitsarin raƙumi suka sha kuma suka warke har suka yi ta'addanci, wanda kuna da labarin wannan kissar. Wannan yana nuna cewa a fitsarin dabbar da ake cin namanta ba najasa ba ne. Haka an tambayi sallallahu alaihi wasallama, shin ya ma'aikin Allah, ma iya sallah a makwancin raƙuma, garken raƙuma? Ya ce a'a, saboda su shaiɗanu ne. Suka ce to za mu iya sallah a makwancin dabbobi, garken dabbobi, tumaki da awaki? Sai ce eh, za ku iya. Kaga da a ce Kashinsu da fitsarinsu najasa ne, ba za a ba da izinin sallah a garkensu ba, saboda cike yake da fitsari da ainihin kashi. Tumakin gidanku ko awaki dan sun yi fitsari akan taburma, to a iya wankewa dai saboda kawai dai kyama, amma ba don me, ba don cewa najasa ba ne ba. Malam ya ce wa maniyul adamiyyi tahirun, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yaghsilu ratbahu wa yafruku yabisahu. Malam ya ce maniyin ɗan adam mai tsarki ne. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yaghsilu ratbahu, yana wanke ɗanyensa, wa yafruku yabisahu, yana kuma kankare busasshensa. Malam yana ishara ne zuwa ga hadisi na Aisha radiyallahu anha, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana wanke mani sannan ya fita zuwa masallaci da wannan tufafin. Wa ana anzuru ila athari dhalikal ghasl, ni kuma ina ganin wato alamun wannan wurin wankewan. Sannan a wata riwaya take cewa laqad kuntu afruquhu min thawbi rasul sallama farkan fayusalli fihi, na kasance ina kankare shi daga tufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kankarewa, kuma sai ya je yayi sallah da wannan tufafin. A wata riwaya laqad kuntu ahukkuhu yabisan bi dhufri min thawbihi, na kasance ina wato katse shi, ina katse shi ko ina kankare shi yana bushe daga tufafinsa sallallahu alaihi wasallam da farce na. Wannan yana nuna cewa inda za a kankare shi ba a sa ruwa an wanke ba, alama ce ta cewa ba najasa ba ne. Ko in za a katse shi yana ɗanye ba tare da an sa ruwa an wanke shi ba, ya nuna cewa ba najasa ba ne. Kuma tunda wannan shine abin da aka samu dangane da ta'amulinsu da mani, ba a samu wani abu da yake nuna cewa nassi sarihi cewa mani ɗin najasa ba ne, kamar da aka samu na jini. Jinin haila an samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce su da wankewa, har yakan gwada musu yadda za su wanke, yadda za su tsarkaka. Amma sannan Allah ya ambace shi najasa. To amma shi mani ba wani abin da ya zo da yake nuna cewa shi najasa ne, ko aya ko hadisi, in banda dai aya ta kira shi ma'un mahin, ruwa wanda yake wato wulakantaccen ruwa. Wannan kuma ba komai ake nufi ba illa me, illa ga daga yadda yake fitowa, ga ta hanyar da ake samunsa. Ya kam ana so a nuna maka ne kai ɗan adam a na me za ka yi girman kai, baka tunanin asalinka, tushenka. Ta wannan fiskar ce aka ce masa wulakantacce, kaskantacce, amma ba ta fiskar cewa shi najasa ba ne. Sannan malamai suka ce to ta yaya ma za a ce mani najasa, najasa mani da aka wato gina 'ya'yan Adamu a kansa, annabawan Allah masu karamci ta hanyarsa aka haife su, da kuma manya-manyan waliyan Allah, a ce tushensu najasa ne. Shi sa ba wani dalili da ya nuna cewa najasa ne. To abin da aka samu daga Nana Aisha radiyallahu anha a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙara bayyana cewa mani ɗin ba najasa ba ne. Sai dai ya shahara a mazhabar Malikiya cewa mani najasa ne. Wannan shi haka hukuncin da suka masa kenan, kuma ba don komai ba sai don lura da gurin da yake fita. Wurin da yake mafitarsa shine kawai babban abun la'akari. Tunda yana fita ta mafitsara ne, to hukuncinsa hukuncin fitsari. Idan kuma 'yan uwa ba su manta ba, yana daga cikin farko-farkon karatun wannan fasali shine mu fahimci cewa kowane abu mai tsarki ne sai abin da shari'a ta tabbatar da cewa shi najasa ne. Don haka ba kai ne za ka dubi abu kai masa hukuncin najasa ba, shari'a ce za ta yi masa hukuncin cewa shi najasa ce. Don haka mas'ala ce da take yawan sosa rai, amma kuma babu wani abun damuwa a ciki inda an yi la'akari da cewa babu dalili da yake nuna cewa ita najasa ce. Domin in ka ce ba najasa ba ne, iyakacin abin da mutum zai ce maka ya ce ta mafitsara fa yake fita. Ko ta mafitsara yake fita, ai yanzu hukuncin shi najasa ne daban, hukuncin ta ina yake fitowa kuma daban. Ina fata an fahimta. Haka zance mai inganci abin da malam ya ambata game da mani, wannan shine hukuncin sa, mani mai tsarki ne ba najasa ba ne. Wa baulul gulami sagiri, amma fitsarin yaro ƙarami, alladhi lam ya'kul at'ama li shahwa, wanda bai kai ya ci abinci dan yana buƙata ba, yakfi fihi nadh, to yayyafi ya isar, kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da annabi tsira da amincin Allah sabata gare shi ya ce, yughsalu min baulil jariyati wa yurashu min baulil gulami. Ana wanke fitsari, ana wankewa daga fitsarin yaro namiji, Ana wankewa daga fitsarin mace, yarinya mace. Wa yurashu min baulil gulami, ana yayyafi kuma a fitsarin yaro namiji. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i, Abu Dawud da Nasa'i suka rawaito. Haka ya zo hadithin na Aisha cikin Bukhari da Muslim. An zo da wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da yaro, ya ɗora shi akan cinyarsa mai albarka, yaron sai ya fitsari akan cinyar. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya umarni aka kawo ruwa, sai ya yayyafa kawai akai, bai kuma wanke ba. Wa idza zalat ainun najasati tahura al mahal, idan haƙiƙanin najasa ta gushe to mahalli ya tsarkaka. Walam yadurra baqa'ul launi aw rih, sauran kala ko kuma warinta ba zai cutar ba. Kama qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam li Khawlata fi damil haid, kamar da Annabi sallama ya ce da Khawla dangane da jinin haila, yakfikil ma'u wala yadurruki atharuhu, ruwa ya isar miki, alamun da ruwa ya bari kuma ba zai cutar da ke ba. Wannan mun yi magana akai ma jiya. Allah ta'ala ya ba mu ladan abin da muka yi daidai, kuskure kuma Ubangiji Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.